Akwai Hajiya Adama ta kame ba da kanka a sare uban Hannatu uban Zabiha. Wanda yake karɓar gashi kullum yana ƙamewa kamar kuɗin guzuri. Saboda haka wataƙila ita ce Adama da ta kafa dokar kuma ta zo ta karya. Don haka dai da an jima kaɗan za mu zo mu fara wannan drama A mai dokar bacci.
Na ce gaskiya. Na ce da Allah a basa hannu. Na ce ga yanan za su ɗan yi mana mamin, za su ɗan nuna mana shi ma farin ciki. Kan fulo za ku sauka can ƙar. Can ƙar na ce kafin.
Har yanzu ni ban ga masoyan nawa ba ne. Amma kuma san shokin nan ba labari.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ma ne ma nake tashi ne a To ni ban gane ba.
Gaskiya ne.
David, ba mu kiɗa.
Na ce muna godiya da Allah a ba su hannu da Allah sosai.
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwa ji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Akwai Hajiya Adama ta kamo ba da kanka a sare uban Hannatu uban Zabiha, wanda yake karɓar gashi kullum yana ƙamewa kamar kuɗin guzuri. Saboda haka wataƙila ita ce Adama da ta kafa dokar kuma ta zo ta karya. Don haka dai da an jima kaɗan za mu zo mu fara wannan drama A na dokar bacci.
Na ce gaskiya. Na ce da Allah a basa hannu. Na ce ga yanan za su ɗan yi mana maimin, za su ɗan nuna mana shi ma farin ciki. Kan fulo za ku sauka can ƙar. Can ƙar na ce kafin.
Har yanzu ni ban ga masoyan nawa ba ne. Amma wasan shokin nan ba labari.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ma nema nake in tashi dai a haka.
Gaskiya ne.
To ni ban gane ba.
David, ba mu kiɗa.
Kin ga fito sarari. Kullum ta kuki kama da na ɗan matsayi. Girgiza nan,
Na ce muna godiya da Allah a ba su hannu da Allah sosai.
Ci gaba da mai gida gida shi ya fi
Dala ku tafa shaki riki ba. Ku tafa mai Allah. Na gode shaki riki ba. Na gode shaki riki. Allah saka da Allah ya kasa ku koma kasa. Na gefe da Allah ku kasa da Allah.
Na ce a koma ƙasa da Allah.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiya ce kawai.
Wannan matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaiɗan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.